Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Mallajan zaki ne, kainuwa da shan Allah ne, mai mutunta al'umma ne, shi mutumin kirki ne. Jalingo Yola mun yarda, mai kamar zuwa mun aika. Jam'iyyar mu ta APC ce.
Sunana Aminu Ibrahim Malle, a haifafen garin Jalingo. Iyayena su ne marigayi Alhaji Waziri Ibrahim Malle, Wazirin Muri a zamanin sarautar Sarki Mafindi. Gyatumata Hajiya Hurera ya ce ga Ɗanburan Muri, marigayi Ɗanburan Madu. Na fara karatu ne na allo kafin nan shiga ƙaramar makarantar firamare ta Muhammadu Nya Primary School a Jalingo. Daga nan na gama, na tafi secondary school ɗina a Marmara Government Secondary School na Wukari. So sai na ƙaura na dawo Government Secondary School Bali, nan na ƙarasa secondary school ɗina. Daga nan na tafi College of Agriculture Jalingo, na je na yi diploma na farko a ɓangaren kiwon dabbobi. Daga nan na koma University of Maiduguri, na je na yi digiri na na farko, shi ma a ɓangaren kiwon dabbobi. Sannan bayan wannan na dawo na yi takarar majalisan jiha na mazaɓar Jalingo na ɗaya, inda Allah ya bani nasara. Muna jiran a rantsar, Allah ya wa Janar Sani Abacha rasuwa, aka zo aka rusa zaɓuɓɓukan. Da baya sai na koma ina karantarwa a kwalejin noma na Jalingo, wato College of Agriculture Jalingo. A wannan lokacin ne na tafi Modibbo Adama University of Technology na Yola, inda na je na yi digiri na na biyu a ɓangaren kiwon lafiyar dabbobi. Sannan a wannan lokacin aka naɗa ni kantoma na ƙaramar hukumar Jalingo, inda muka gudanar da zaɓuɓɓuka da suka kawo ciyamomi na ƙananan hukumomi. Bayan na gama wannan assignment ɗin, na koma aji ina karantarwa. Da na gama digiri na na biyu, ban ɓata lokaci ba sai na ci gaba da digiri na uku, wato PhD ɗina, still a Modibbo Adama University na Yola, inda na gama PhD ɗina a 2012. Bayan wannan na dawo, a lokacin da na abin nan, lokacin da nake fama da wannan din, na dawo na yi takarar majalisar tarayya, inda Allah ya bani nasara a ƙarƙashin jam'iyyar CPC a 2011. Na zo na yi 7 Assembly, Allah ya bani nasara na 8 Assembly. A 9 Assembly Allah ya bada nasara, amma ya takaita nasara tunda an karɓe kujeran a kotun koli na tarayya. So da baya na dawo, sai mataimakin kakakin majalisa, Right Honorable Ahmed Idris Wase, sai ya ga cancanta na a lokacin da aka gama zaɓen, ya tausaya kuma irin yanayin da na shiga a lokacin, sai ce, "To, ka zo mana mu yi aiki tare." A wannan lokacin wanda suke neman wannan kujera, yana ji tsoffin yan majalisa sun kai kusan 13 da suke nema. To amma ni bana cikin yan takarar da suka nema, ban ma san kwata-kwata akwai wannan abin a kasa ba. Amma shi da ya gani, ya kira ya nema, ya ce, "To, ga wannan abin, ya kamata ka zo mai zama tare. Tunda mun zanna, ga yadda Allah ya hukuncinsa, ina gani za mu taimaka wa juna wurin kai al'ummar mu gaba." Kuma alhamdulillah, na zo kun zanna da shi shekara 4. A cikin wa'annan shekara 4 da muka zanna da su, shi gaba da na kawo al'umma ɗina, gaskiya har gobe na alfahari da shi.
Alheri ne, yankin ya zamo jigo, mai faɗa guda ya cika ne, farin wata abin ƙawa ne, danshin ruwa abin sha'awa ne, jirgi gwani abin lodi ne, giwar maza abin nuni ne.
Ina gani ba zan yi alfahari da ko ba zan yi gadara ba, amma tun da Allah ya kafa mazaɓar har zuwa yau, al'umma za su ba da shaida, ba taɓa wadda ya aikin da kai rabin aikin da na yi wa al'umma gina
A gaskiya, daga 2011 zuwa 2019, kamar yadda na faɗa, wakilcinsa ya mana. Lokacin 2011, a wannan lokacin da ya zama ɗan majalisa, ya je ya wakilce mu, mun ji daɗin wakiltan da ya mana. Saboda daɗin da muka ji a wakilcin da ya mana ne muka sake dawo da shi 2015, ya zama shine ɗan takararmu na 2015 a wannan kujeran na majalisar tarayya Jalingo Yorro Zing. Muka sake mai da shi majalisa, ya sake ci gaba da yi mana wannan ayyuka na ci gaba.
Dr. Aminu Malle a karamar hukumar mu ta Yorro inda muke yanzu ya yi ayyuka da dama, sa'annan kuma ya ba da federal appointment da dama. Irin ayyukan da Dr. Aminu Malle ya yi inda nake siyan nan, idan jama'a suka gani, yana ɗaya daga cikin ayyuka da ya yi a nan Yorro da Jalingo da Zing. Akwai irin waɗannan ayyuka.
Bangaren ilimi, in ka ɗauki azuzuwa da na gina, wallahi azim, har ga Allah ban san yawan su. Kujeru na zama a makarantar ban san iyakansu ba. In ka ɗauki ɓangaren kiwon lafiya, asibitocin da na gyara da kuma medical reach out da aka yi wa al'umma da kuma kayan asibitocin da aka sassaya aka kai su ma, wallahi azim ban san iyakansu ba. In ka ɗauki ɓangaren noma, kayan masarufin noma da na raba suna nan, da kun je mazaɓana da duk za a gwada. Waɗanda suka samu suka yi amfani da shi, falillahi alhamdu, waɗanda suka samu suke ajiye da shi suna jiran wani abin nan ne. Amma kuma har lokacin da na dawo chief of staff na mataimakin shugaban majalisar tarayya, ban daina yi wa al'umma na, ban daina yi ba. Kuma ɓangaren ma'aikata, na ɗauki ma'aikata ba kima. Ɓangaren empowerment, na yi empowerment. To wannan abin mun yi reaching out, ina gani foundation ɗina, Dr. Malle Foundation, muna da list ɗin duk wani beneficiary da ya benefiting ɗin any aspect na empowerment ɗin. Saboda haka alhamdulillah, ke irin wa'annan in ka ga su ƙwarai da gaske za su motsa ma zuciya, ka samu kuzari da alfahari na taimakawa al'umma, because in ka tada mutum ɗaya kila a cikin dangi, ka tada al'umma ne gaba ɗaya. Saboda haka irin wa'annan duk muna dudduba. Sannan a ɓangaren kiwon lafiya, a yanzu haka akwai asibitin kashi da muke kai, wadda kuma da taimakon mai gidana, mataimakin shugaban kakakin majalisa, Honorable Right Honorable Ahmed Idris, mun samu asibitin kashi wa Jalingo. An yi an gama, yanzu haka na ana ƙoƙarin setting up. Wannan kaɗai ni duk lokacin da na tuna, wallahi sai hamdala kawai nake wa Ubangiji. Kuma yadda al'umma suke tsayawa a kaina, ina gani inda ba da adalci a yanayin da nake shugabanci na, da ba za su neme ni ba, don kujera ne wadda ba ta maimaita ta ba. Duk wanda ya so ɗaya za a ga an tsige shi, duk wanda ya so. Amma na yi ɗaya, na yi biyu, na yi na uku, yanzu kuma al'umma suna neman dawo na uku. Saboda haka sai mutum ya yi hamdala, because su al'umma ko ran tashin kiyama ne su za su fara shaida a kanka. Saboda haka wannan kyakkyawar shaida kaɗai tana faranta mu rai ƙwarai da gaske.
To a don haka ne muke buƙata ya dawo, don daman Hausa sun ce waiwaye adon tafiya. Mun waiwaye ayyukansa, mun ga abin da ya mana can baya. Muna roƙo da babban murya, mun haɗa matasa, iyayenmu mata, ɓangaren dattabai, ɓangaren masarautu, ɓangaren manyan ma'aikatan gwamnati da manyan 'yan siyasa, mun roƙe su su ba wannan bawan Allah mandate ya sake dawowa ya ɗora mana akan inda ya tsaya.
Idan aka zo zaɓe, ina kira ga matasanmu na Yorro, mu zaɓi Aminu Malle ya ci gaba da ayyuka da aiki da ya fara, wadda ya bari da bai karasa ba, ya zo ya karasa shi.
Turƙa shi al'ummar mazaɓar Jalingo, Yorro da Zing, idan ana dara fidda uwa ake, idan kuma ana batun sarki ba a ta kuyanga. Domin ci gaba da tabbatar da waɗannan ayyuka a yankin Jalingo, Yorro da Zing, sai ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatar ku, ku rungumi ɗanku jajirtacce, gwarzon aiki, Honorable Dr. Aminu Ibrahim Malle, Kainuwa da Shan Allah.
Wannan kiran har ga Allah ne, tsakanina da Allah, irin sanin yadda siyasar ta dawo yanzu, kwata-kwata ma bana kwaɗayin takarar siyasa. To amma in al'umma suka nema, suka dage, suka matse, lalle lalle ka zo ka yi takara, Allah ya fi sanin dalilin da yasa suka yi wannan. Saboda haka kiran al'umma ne na ansa, Ya sa na dawo nake nema kuma in ci gaba da aiwatar da wannan kyawawan manufofi da nake da shi wa al'ummar nawa.
Al'ummar Jalingo, Yorro da Zing, mu ƙara jajircewa mu yi mubaya'a ga Dr. Aminu Ibrahim Malle domin ya ci gaba da gudanar da jagoranci nagari a Jalingo, Yorro da Zing, domin shi ya kasance haziki ne mai hangen nesa, adali, tausayi, mai sanin dattaku, nagarta, sannan hadimi ga al'umma. Mu yadda mu ƙara amincewa ya ci gaba da ayyukan alkhairi da yake yi a baya a ƙarƙashin jam'iyyar APC canji.
Allah shi ke bada mulki. Mu wannan mulkin ya bayar, bai bayar ba, shi ya fi sanin dalili, bai dame mu ba. Amma yanayin da al'ummar mu suke ciki shi ya fi damu.
Aha! Jama'ar mazaɓar Jalingo, Yorro da Zing, ga naku, gwarzon ku jajirtacce Honorable Aminu Ibrahim Malle ya dawo domin neman kuri'arku. Tabbas sai mu dage mu ta karkare mu yunkura don mu dangwala masa zaɓen da ke tafi domin samun roman demokradiyya. Lokacin da ya hau kujerar a baya, an samu gagarumin canji a illahirin mazaɓar Jalingo, Yorro da Zing, kamar sama mata da matasa aikin yi. Bangaren kiwon lafiya nan ma zai ci gaba da inganta shi. Babu shakka ilimi shine jigon rayuwa na dukkanin ɗan adam, saboda haka a kowane lungu-lungu da sako-sako na Jalingo, Yorro da Zing zai ci gaba da samar da shi domin inganta rayuwar al'umma. Akwai shirin tallafawa manoma domin bunƙasa aikin gona. Lallai manoma ga naku. Wani abin daɗi ma shine akwai shirin ci gaba da samawa al'ummar yankin Jalingo, Yorro da Zing ingantacce kuma wadataccen ruwan sha, kasantuwar ane masa laƙabi da abokin rayuwa, ruwa abokin aiki, inganta wutar lantarki da sauransu.
Da kuma ayyukan da ya ba matasa a federal appointment, da kuma abubuwan da ya kawo a mana a asibiti da kwamfutoci da sauransu, ba kuma wai a Yorro kaɗai ba, da Zing da Jalingo duka yayi.
Ina kira ga mata Yorro, Jalingo da Zing. Ku fito ku zaɓi Dr. Aminu Ibrahim Malle bisa ƙoƙarin da ya mana mu mata a baya. Ya sake fitowa don neman wannan kujeran. Mu fito mata ga baki ɗaya mu ƙara bashi wannan daman ya ɗora inda ya tsaya.
Muna kira ne ga al'ummar Jalingo, Yorro da Zing akan haziƙin ɗan siyasa kuma gwarzo mai kishin al'umma, mai kishin mazaɓarsa, wato Honorable Dr. Aminu Ibrahim Malle. Da farko ya yi mana takarar majalisar tarayya a 2011, muka ga ayyukan da ya na alkhairi, mu kuma zaɓarsa a 2015 har zuwa 2019. Sa'an nan a wannan karan ma ya kuma fitowa don saboda ƙara wakiltar al'ummarsa na mazaɓar Jalingo, Yorro da Zing. Saboda haka muna kira ga al'ummar Jalingo, Yorro da Zing, ga wannan ɗan siyasa haziki fa ya ƙara fitowa wannan karan ma, da su fito kwansu da kwarkwatansu su ba shi goyon baya kamar yadda suka saba bashi. Sa'an nan kuma shi ɗin ma zai ƙoƙari ta gefensa ya ga cewa ya musu abubuwa na alkhairi da ya musu a baya ɗin nan, da ya ci da ya sake maimaita musu irin wannan. Daga cikin ayyuka da ya na alkhairi, kamar irin wayannan gino da kuka gani, akwai ire-iren su da yawa a cikin garin Jalingo da ma kewayen ta baki ɗaya. Sa'an lokacin da yake aiki a majalisa, ya yi ƙoƙari na bada ƙuduri na ƙaddamar da asibitin ƙashi, wato National Orthopedic Hospital, a nan garin Jalingo, wadda kowa ya riga da ya sani. Kwanan nan mai girma shugaban ƙasa ya appointing ma DG na wannan asibitin gaba ɗaya, CMD na wannan asibiti gaba ɗaya. Sa'an nan kuma akwai ayyuka ire-iren wa'annan da dama. Ya gabatar da kuduri na kawo University of Agriculture a nan Jalingo, wadda dukan mun riga da mun san da wannan, ita ma tana gaban shugaban ƙasa, wadda muna kyautata zaton nan ba da jimawa ba za a rattaba hannu akan wannan makaranta na University of Agriculture. Ya gina ICT a College of Agriculture Jalingo, wadda duk kowa da kowa ya riga da ya san da ire-iren wayannan ayyuka na alkhairi. Akwai ayyuka na baiwa matasa aikin yi, kama daga civil defense, immigration da kuma aikin ɗan sanda, da ma samarwa matasa ayyuka a wasu federal parastatals na Najeriya baki ɗaya. Wannan gwarzo, wato haziki Dr. Aminu Ibrahim Malle, muna kira ga al'umma da su bashi goyon baya a wannan karo saboda ya ci gaba da wayannan ayyuka na alkhairi da yake yi wa jama'a.
2023 mu zaɓi APC, mu zaɓi Honorable Aminu Ibrahim Malle a zaɓen da ke tafi.
Al'umman Jalingo al'umma ne da na sani suke son zaman lafiya. Al'umma ne da na sani suke zanne cikin lumana, suke zanne cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali. Ba abin da zai kai mutum ci gaba da nasara kamar in aka riƙe wa'annan abubuwan. Ana yi, na sani, amma a ƙara matsa ƙaimi, a ƙara ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin tafiyan ba fara ta ba. Saboda haka ina fata na duk wani al'umma na mazaɓa na musu fata alheri. Allah ya biya wa kowa buƙata, Allah ya ba wa kowa abin da yake so duniya da lahira.
Ashe Dakta Malle alheri ne. Dakta Malle jan zaki ne. Kainuwa da shan Allah ne. Mai mutunta al'umma.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.